In sun huta ba wanda zai zauna, shi bai huta ba, kuma daji yake yana kan daga. Wannan mutumin shi fi kowa cancanta a ce na farko dai mu yi mishi addu'a akan Allah ta'ala ya kare shi, Allah ya wa zuriyar shi albarka. Domin me yasa? Wallahi in ba dan taimakon Allah ba, sannan da taimakon wannan ba wanda zai iya tsayawa. Abu na biyu, addu'ar da za mu yi musu shine Allah ta'ala ya ba su nasara, domin nasara ba tasu bace, nasara ta kowa ce. In ba su ci nasara ba, in suka bar wurin, kai ba za ka tsaya ba. Kuma duk wanda ka je yana maka surutun cewa gwamnati ba ta aiki, ƙyale shi, a aikace ya kare ta kanshi. Ta yaya? In kaga talaka yana barci, to gwamnati ba barci take ba. In kaga gwamnati ta yi barci, ba talakan da ya sai barci. Wannan shine ka'ida. In har zaka shiga gidanka kwanta kai barci ko, to wallahi gwamnati ba ta barci. In ko kaga cewa kai ka kasa yin barci, to ba mamaki an samu kuskure daga ɓangaren su, amma ka kwanta gidanka lamin lafiya. To abin da yake wajibi akan wannan bayan Allah tsakanin da mu da su shine addu'a. Sannan yanda mu muke yin addu'a, kowa daga cikin ku ya rinka addu'a. Duk wanda ya huta waje mission, zaka sunan mai bulaguro ne. Shi kuma mai bulaguro a kowane lokaci addu'ar shi karɓaɓɓa ce. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ina da wata buƙatar da zan yi ta roƙon Allah in ga buƙata bata biya ba, yace amma in bulaguro ya kama ne, ce kafin in dawo, in na roƙi Allah bana dawowa inda nake sai Allah ya biya min buƙatata. Shi yasa duk mutumin da ya huta zuwa wani aiki, ka bar garinku ko mission ka ta yi, ko kuma a ka tashi zaka ce wani wuri, muddin ka bar inda iyalinka suke, to sunanka mai bulaguro, addu'ar ka a ci auren Ubangiji. Muna fatan Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Zan ba ma Malam Habibu, sani ma akwai ƙarin bayani da zai.